Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri da za mu fara gabatar da shi a wannan tasha tamu ta Hausa Novel. Shiri mai taken tarihi. In Allah ya yarda, a wannan shiri da za mu gabatar muku, za mu dinga kawo muku tarihi da ya danganci Hausawa da ma dukkan wani abin da ya danganci duniya baki ɗaya da tarihi-tarihinsu. To, a tarihin yau za mu kawo muku tarihin garin Wudil wanda Sadiq Tukur Gwarzo ya rubuta, ko kuma in ce ya binciko. Mabincikin ya ce, garin Wudil na ɗaya daga manyan garuruwa a jihar Kano, kuma gari ne mai ɗauke da tarihi. Don haka muka ga dacewar taskance kaɗan daga ɗimbin tarihin wannan gari. An ce wani maharbi ne ya sari garin, shi kuwa daga Katsina ya taso, yana iya yiwuwa Muhammadu sunansa ko kuma Daudu, amma dai an tabbatar shi ne na farko da ya zo ya zauna a wannan wuri inda garin Wudil yake a halin yanzu. Ko da yake da fari an ce a can tsallaken ruwa ya soma zama, amma sai ya yi tunanin yin amfani da ruwa wajen kare kansa da garin da zai kafa daga mahara, kasancewar wancan lokaci ana cike da yaƙe-yaƙe da kamen bayi. Don haka ya tsallaka ruwa, sannan ya kafa bukkarsa yana mai ci gaba da sana'arsa ta farauta a dajin da ke kewayen kogin Wudil. Sannan a hankali mutane matafiya masu zuwa neman ruwa suka rinƙa sauka a kusa da shi, tun wasu na sauka su ɗan yi kwanaki sannan su tashi zuwa inda suka dosa, har kuma aka samu waɗanda suka mayar da wajen kacakan wajen zama tamkar shi. Akan haka aka ce gungun wasu Fulan Joɓawa suka riski wannan maharbin tare da zama kusa da shi. Daga baya kuma sai shugabancin garin ma ya koma hannunsu. Sunan Wudil ya samo asali ne daga wata aljana da aka tabbatar tana zaune a gidanta da ke cikin tsakiyar wannan ruwa na Wudil. Ana kiranta da suna Uwar Wudil. Babu tabbacin lokacin da aljanar ta soma zama a cikin ruwan, amma dai an tabbatar da cewa har yanzu tana nan tare da ahalinta. An ce ita fara ce doguwa mai siffar Balarabiya, gashinta har gadon baya yake, kuma ba ta cutar da mutane, domin a baya takan shiga cikin garin Wudil ta yadda har mutane kan ci karo da ita ba tare da ta razanar da su ba. An sha kuma ganin ta a shauran garuruwa da ke jikin wannan kogi na Wudil. Aljanar Wudil tana da tsohuwar alaƙa da mutanen garin Wudil, domin an samu cewa tana taimakon garin wajen samun kariya daga dukkan sharri, tare kuma da yin galaba a yaƙunan da duk garin zai tunkara. An ce a baya manyan gari na zuwa bakin kogi su yanka shanu, raguna ko tumaki, sannan su sanar mata da abin da ya taso wa garin, misalin yaƙi, sannan sai a zo a tafi. Ita kuwa aikinta ne ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin buƙata ta biya. Wannan abu yana daga abin da Malam Bakatsine ya ƙyamata tare da riƙa a matsayin hujjar yin jihadi a zamanin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Don haka an ce da lokacin hijira ya yi, sai mabiya Shehu Usmanu da ke Kano suka tafi wani waje da ake kira Kwazazzaban Yarkwando, amma shi Malam Bakatsine sai ya fita Kano ta gabas ya je garin su Utai ya ɗauki iyalansa, sannan ya ƙarasa garin Wudil inda ya yaɗa zango a wani wuri da ake kira Nagge. A nan ya tara runduna tare da zuwa buga yaƙi garin Gaya inda ya ƙwace iko da shi. Duk da kasancewa a lokacin garin Wudil zagaye yake da ganuwa da kuma ɗumbin jarumai, kuma ƙarƙashin sarkin Kano Alwali, amma babu labari mai nuna cewa sarakunan Wudil sun yaƙi Malam Bakatsine. An ce hakan baya rasa nasaba da kasancewarsa a zamanin Fulani ke mulkin garin, kuma suna da alaƙa da shi, don haka suka mara masa baya har ya cimma burinsa. Ana kiran sarautar Wudil da suna Ɗan Daudu, kuma garin yana can gabas ɗin garin Kano da misalin tazarar mil 30. To, wannan shi ne cikakken tarihin garin Wudil daga binciken mabinciken tarihi Sadiq Tukur Gwarzo. Sadiq Tukur Gwarzo marubuci ne mai binciken tarihi da son taskance ilimi don taimakon al'umma. Ku kasance da wannan tasha tamu ta Hausa Novel TV domin samun wannan shiri namu na tarihi, inda za mu kawo muku tarihi Na dukkan abin da ke faru, na dukkan abubuwan da suka zamanantu a duniya suka shuɗe. Kuna tare ne da ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.